Sun ƙaryata raɗe-raɗin wai jifar da aka yi, mun bar wa Allah komai, in ji su. Fitacciyar jarumar Kannywood Maryam Yahaya da iyayenta sun ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa cewa wai an yi mata makure ne wanda ya sa take fama da rashin lafiya a yanzu. Sun bayyana hakan ne a wata ganawa ta musamman da suka yi da mujallar Fim a daren jiya Litinin. Tunda aka wayi gari a jiya Litinin dai aka dinga yaɗa labarin cewa jarumar tana fama da tsananin rashin lafiya, musamman ma a social media, inda kowa ke ta faɗin abin da ya ga dama a kan lamarin, har wasu na cewa jarumar ta mutu. To sai dai jarumar ta ce labarin ba haka yake ba. A lokacin da wakilinmu ya kai ziyarar gani da ido a gidan iyayen Maryam a Kano domin gano gaskiyar surutun da ake bazawa a faɗin ƙasar nan game da ita, mahaifiyar jarumar ta yi masa iso zuwa wurin jarumar. Wakilin namu ya yi katibus da jarumar da 'yan uwa da abokan arziki suna ta hira, sun sa Maryam a tsakiya, wanda hakan alama ce ta samu sauƙi. A tattaunawa ta da mujallar Fim, Maryam Yahaya ta bayyana mamaki kan yadda ake ta surutu akan abin da ba a tabbatar ba ko aka je aka gani ba. Jarumar ta ce kamar kowane ɗan adam Allah ya jarabta da cututtuka, ni ma ya jarabce ni a wannan lokacin, amma ni na san cewa komai yana da lokaci, sai dai masu yin yama ɗiɗi. Akan jita-jitar da ake yaɗawa cewa wai wasu daga cikin abokan sana'arta ne suka yi mata asiri, Maryam ta karyata batun da cewa ni na san Allah ne ya ɗora min, kuma bana zargin kowa a cikin wannan masana'antar. Hasali ma dai muna zaune da kowa lafiya, domin jarumai sun zo duba ni da dama, wasu na sani wasu ban sani ba. Ina kwance, ba abin da zan ce da Allah sai godiya bisa ni'imarsa. Da mujallar Fim ta tambayi jarumar ko tana samun tallafi daga abokan sana'arta 'yan fim, sai ta amsa da cewa ina samun sosai ma, domin duk wanda ya zo zaka ga ya kawo wani abu da sauransu, suna hidima da ni sosai. Ta kuma miƙa saƙo ga masoyanta da cewa ina samun sauƙi kuma ban mutu ba kamar yadda wasu ke yaɗawa, sai dai kawai yanzu bana jin ƙarfin jikina, kun san dai marasa lafiya kan ya dawo daidai. Bayan tattaunawa da Maryam, wakilinmu ya ji ta bakin mahaifinta Malam Yahaya Yusuf, wanda ya bayyana cewa sun ɗauki kwanaki wajen 40 suna ɗawainiya da rashin lafiyar jarumar. Ya ƙara da cewa kowa Allah yakan iya jarabtarsa da kan komai. Akan raɗe-raɗin da ake yi, malamin ya ce ba ma alaƙanta wannan abu da sa hannun wani, Allah ne ya kawo kuma shi zai yaye. Na gode. A lokacin wannan ziyarar, wakilinmu ya lura da cewa Maryam ta rame sosai, domin kuwa duk wanda ya santa a baya to yanzu idan ya ga ramewar da ta yi dole ya tausaya mata. Rashin lafiyar nata ya kai ga har ba kowa ake bari ya shiga inda take ba don ya duba ta. Da fatan Allah ta shiga faɗinta, amin.